Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin akan yunkurin da aka yi na kashe Ibrahim Traore da kuma yi masa juyin mulki a cikin ƙasar. Shin menene laifin Ibrahim Traore da ya sa ake haɗa masa tuggu, inda a yanzu an haddasa masa juyin mulki akalla sama da juyin mulki sau 16 kenan, amma kuma yana kubutarwa cikin hukuncin Ubangiji? Sai kuma ga wannan juyin mulkin da aka yi yunkurin masa, sannan kuma ga yadda ƙasar ta Amurka ta sako shi a gaba, musamman ma akan kalaman da ya yi akan cewa ba za su ƙara fitar da gwal ɗinsu zuwa ta ƙasa ba, su da kansu za su tono gwal ɗinsu, kuma kazalika su safara gwal ɗinsu domin gwal ɗinsu na 'yan ƙasa ne. Wannan kamal ya gagarumin tayarwa Amurka hankali, inda ta fara martani akan cewa Ibrahim Traore so yake wai ya azurta kanshi ne yadda babu wanda zai iya taɓa shi. Da dai sai ku gyara zama tsaf. Sannan kuma muna da cikakken rahoton irin cin amanan da Kaftin Ahmadu ya yi yunkurin yi wa Ibrahim Traore kan kuɗi sama da naira biliyan 25 domin sai da ƙasarsa ga Turawan mulkin mallaka. Dan Allah masu sauraro, muna so da ku ci gaba da sa Kaftin Ibrahim Traore a cikin addu'o'inku, don fa tabbas yana cikin hatsari. Ku ci gaba da taya shi da addu'o'i, Allah ya ci gaba da kare shi daga sharrin masu sharri. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanan wasu takaitattun rahoto, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bayan da irin yunkuri da aka ta yi domin ganin an kifar da gwamnatin Ibrahim Traore a can ƙasar ta Burkina Faso, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai hakan su bai cimma ruwa ba, ma'ana dai ba su samu yin nasarar yin juyin mulkin ba, duk da irin yadda ake zargin Faransa da Amurka ne suke yunkurin ganin an kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, sakamakon irin yadda ya ɗauko nashi aƙidan da zafi da kuma irin yadda yake feɗe gaskiya komai ɗacinta, sannan kuma ba shi da tsoron wani shugaba a duniya, musamman ma da kalaman da ya sake kwanan nan akan cewa ba za su bari a ƙasa ke fitar da gwalagwalansu zuwa da ƙasa ba, don haka gwalagwalansu nasu ne, su za su ci gaba da haƙo kayansu kuma za su ci gaba da amfani da su yadda ya dace. Wannan kalmar ta gagarumin fusata Amurka da tayarwa Amurka da Faransa hankali. Sai dai kuma irin yunkurin da aka yi na cin amanar Ibrahim Traore wanda babban aminin sa ya yi masa. Mun bibiyi labarin cin amanar da Kaftin Amadu Dambolo ya yi wa amininsa Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar na Burkina Faso. Sannan mun kalli bidiyon yadda lamarin ya faru da kuma yadda aka tsara tunkarar lamarin har ta kai ga an cafke Kaftin Amadu Dambolo. Duk su biyun sun nuna jarumtaka sosai domin cimma burinsu, wato shi wanda ya shirya cin amanar abokinsa da kuma shi wanda za a ci amanar tasa, duk sun nuna jarumtaka. Wannan rahoton da muka samu kamar yadda kulasa ce kan abin da ya faru, kila ma iya ɗaukar wasu darussa daga cikin game da cin amana, domin kuwa cikin cin amanar da mutane sukan yi wa junansu babu mai ciwo kamar wanda ka aminta da shi, sannan ya kusance ka sosai, sannan ka miƙa masa sirrinka da amanarka kakaf na rayuwarka. Bayan ya gama sanin komai naka sai ya ci amanarka. Tabbas irin wannan cin amanar tana da gagarumin matuƙar baƙanta zuciya, kuma har abada mutum ba zai iya mantawa ba, kamar yadda Kaftin Dambolo ya yi yunƙurin yi wa babban amininsa, wato Kaftin Ibrahim Traore. Idan domin tabbas Ibrahim Traore ya gagarumin matuƙar kaɗuwa da yunƙurin juyin mulki da aka yi masa. Shi dai Kaftin Traore tare suka zauna suka tattauna matsalolin ƙasarsu, sannan suka amince da su yi juyin mulki domin ceto ƙasarsu da al'ummarsu, kuma suka ɗauki tsohon shugaban ƙasar tasu, wato Kaftin Thomas Sankara, a matsayin role model ɗinsu. Bayan da suka tsara juyin mulki suka samu nasarar yin juyin mulkin. Bayan sun samu nasarar yin juyin mulki, sai shi Kaftin Traore ya kira Amadu cikin ɗaki suka kulle ƙofa, sannan ya ce masa, wannan kujera ta shugaban ƙasa da a ce ana iya raba ta gida biyu, to da mun raba ta tare da kai. Amma dai shi Kaftin Amadu ya zama shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin ƙasar, wato chief of staff. Bayan da aka juyin mulki kenan, wanda kowane ma'aikacin fadar yana ƙarƙashin kulawa da kuma umarnin shi Kaftin Amadu, babban aminin Ibrahim Traore wanda ya yunƙuri masa juyin mulki. A haka suka fara gudanar da gwamnatin tasu cikin tsari da aminci, kuma suke yin ayyukan da kowa yake yabawa a ƙasar ta Burkina Faso. Wata rana Kaftin Traore yana ofishinsa yana karanta takardun ayyukansu, sai wata sakatariyarsa ta shigo da sauri ta miƙa masa wata ambulan, ta ce masa ya ajiye takardun gabansa ya karanta wannan wasiƙar ta tsaro ce wacce ta fita gabansa muhimmanci. Kaftin Traore ya karɓa ya fara karantawa, sai ta ga ya miƙe tsaye ya dafa kansa cikin mamaki yana kallon ta yana kallon takardar. Sai ya ce mata, na gani takardar rahoton shirya mana juyin mulki ne ko? Sai ta ce haka ne. Sai Kaftin Traore ce, to me kuma ya kawo sunan amini na Amadu a cikinsu? Sai ta ce ya dage Karasa dubawa, sannan shugaban rundunar sojan ƙasar yana jiransa a waje domin karɓar umarnin abin da za su yi. Sai Kaftin Traore ya fito ya gana da sojojin nasa, wanda kowa ya jugum yana mamakin ganin sunan Amadu a matsayin jagoran da yake yunkurin juyin mulki a cikin ƙasar. Shine dai nan take shugaban rundunar sojin ƙasar ya ce masa, ya shugaba, za mu je yanzu mu kamo su, sannan a ɗauki mataki da ya dace a kansu. Shine fa nan take Kaftin Ibrahim Traore ya ce, a rahoton naku an ce Amadu yana can Bobo Lasoko? Sai suka ce masa tabbas yana can gida mai lamba kaza yanzu haka, kuma mutanenmu suna bibiyar su tare da saka musu ido. Nan take sai Kaftin Traore ya ce musu, zan je can yanzu domin gasgata abin da kuka ce. Sai suka ce masa lallai akwai hatsari yin hakan domin komai zai iya faruwa. Sai ce musu zai je ya dawo, babu abin da zai faru. Kamar yadda rahoton da kuma asalin gaskiyar sahihin zancen irin yadda aka shirya Ibrahim Traore juyin mulkin. Nan take Kaftin Traore ya ɗauki mota shi kaɗai ya tuka ya je har Bobo Dioulasso, ya je gidan da aka faɗa masa ya buga ƙofa. Sai Kaftin Ahmadu ya fito. Bayan sun gaisa sai Kaftin Traore ya ce masa, abokina, me kake a nan? Alhali ka san muna da ayyukan yi masu yawa a ofis. Sai Kaftin Ahmadu ya ce masa, ai kai zan tambaya, me ka zo yi nan? Sai Kaftin Traore ya ce masa, shin ko da gaske ne abin da na ji za ku yi min? Sai Ahmadu ya amsa masa, eh haka ne, tabbas mun shirya yin juyin mulki. Ai labarin ka samu shi yasa ka zo nan yanzu, tunda ai kamata a ce kana can kana ofis ɗinka, amma kuma sai gashi nan ka zo nan. Nan take Kaftin Traore ya ce masa, to me dalilin ku na yin juyin mulki? Alhali duk tare muke yin wannan aiki da ku, domin duk wani abin da muke tare muke, musamman ma kai. Sai ya ce masa, shine Kaftin ya faɗa akan cewa Ibrahim Traore baya ɗaukar shawarar su. Sai Kaftin Traore ya ce masa, yanzu saboda an baka kuɗi sai fa naira biliyan 25 kacal za ka sayar da ƙasar ka mutanen da ba 'yan ƙasar ka ba? Sai ya ce eh, tabbas hakan ya zaɓa. Daga nan ne dai Kaftin Traore ya koma motarsa ya je ya koma can babban birnin Ouagadougou, ya samu sojojinsa cikin shirin kota kwana. Sannan ya faɗa musu cewa tabbas da farko bai da cewa rahoton da suka bashi akan cewa amininsa zai masa juyin mulki, bai yarda da wannan rahoton ba, domin tabbas abin ya gagarin matuƙar bashi mamaki a sai cewa babban amininsa wanda ya yarda da shi kuma ce cewa shine da shi ake hada masa wannan juyin mulkin. Kaftin Ibrahim Traore nan take ya ba da umarni a gudanar da kamo wato aminin nashi, wanda a halin yanzu dai har yanzu dai ana ci gaba da ƙara sanin yadda za a bi domin a kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. Domin yanzu dai Burkina Faso tana ɗaya daga cikin ƙasashe a yammacin Afirka da ta ƙara ci gaba da tsolewa ƙasashen Turawan mulkin mallaka na yamma ido, musamman ma dai ƙasar ta Nijar. Yanzu kuma sun dawo kan Burkina Faso. Muna roƙon ku don Allah masu sauraro da ku ci gaba da taya waɗannan ƙasashe uku da addu'o'i, wato Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Don fa tabbas ana can ana shirya musu irin maƙarƙashiya da dama. Hakan ne yasa muke roƙon ku da Allah da ku ci gaba da taya su da addu'o'i da kuma roƙon Ubangiji da Allah ya kare su, ya tsare mutuncinsu, ya tsare gabansu, ya tsare bayansu daga duk masu yunƙurin ganin sun haddasa fitina tare kuma da kawo koma baya cikin ƙasa.